Mai Martaba Sarkin Zazzau Ambasada Nuhu Bamalli ya yabawa ƙungiyar mata manoma ta Najeriya WOFAN bisa ayyukan tallafawa ci gaban al'umma da suka haɗar da tallafawa matasa, mata da kuma masu buƙata ta musamman. Ambasada Nuhu Bamalli ya yi wannan yabo ne a jiya Juma'a yayin wata ziyarar girmamawa da ƙungiyar WOFAN ta kai masa ƙarƙashin jagorancin shugabar ƙungiyar Dr. Salamatu Garba, ambasadar zaman lafiya, a fadarsa a lokacin da tawagar ƙungiyar ta je ƙaddamar da wasu manyan ayyuka a ƙaramar hukumar Sabon Birni da ke ƙarƙashin masarautar ta Zazzau. Ayyukan da ƙungiyar ta ƙaddamar sun haɗar da sabon masallacin Juma'a na mata da ta gina tare da banɗakuna, rijiyoyin burtsatse masu amfani da hasken rana da kuma gyaran wata makaranta domin bawa mata da maza damar samun ilimi. Haka kuma sarkin ya ƙara da cewa waɗannan ayyuka sun zama hanya ta samar da zaman lafiya, wadatar abinci da rage talauci a cikin al'umma.
Su mutanen Sabon Gari su samu wani a cikinsu wanda ke zai zo ya invest a rayuwarsu. An ce an yi wasu NGOs ne ko an establish ɗinsu ko associations haka. To yanzu mutane nawa ne za su yi tunani amfani inda ilimi ya shigo ke ya amfani da shi an kakkafa wani wurare daban-daban daban wanda mutane za su amfana da shi, wanda ke kuma ba sai ka je kayan aikin gwamnati a aikin ofis ana baka albashi ba.
Bugu da ƙari, sarkin ya ce irin waɗannan ayyuka na WOFAN za su taimaka wajen samar da ayyukan yi ga matasa, wanda hakan zai ba su kyakkyawar makoma ta hanyar dogara da kansu. A don haka ya buƙaci hakimai da su tabbatar da kula da irin waɗannan kayayyaki yadda ya kamata. A nata ɓangaren, shugabar ƙungiyar WOFAN ta Najeriya, Dr. Salamatu Garba, ambasadar zaman lafiya, ta ce ƙungiyar dama ta samo asali ne daga garin na Zaria, inda ta roƙi sarkin da ya ci gaba da buɗe ƙofofinsa domin jagoranci da kuma tallafar manufofin ƙungiyar.
Abin da ya sa na fara wannan aikin a yankin Ikara ne, zan kai ɗalibai na field work, tun da ni plant pathologist ce. To a kan hanya muka sami wannan mace mai ciki da goyo, sannan ga kaya a kanta, kuma daidai kusan lokaci da za ta haihu. Duk wanda ya ga matan nan sai ya tausaya mata. Muka parking, muka tambaye ta me yasa take wahalar da kanta haka. Sai ta nuna cewa halin da mace ta tsinci kanta a rayuwa ne, ita in ban da ciki, goyo, menene mace za ta yi kuma? Ni kuma sai na ga a matsayin da nake, bari na nemi lokaci in zo in zauna tare da ita mu ga ai mace za ta iya taimakawa kanta ko a cikin gida. Dama sai da izinin mazajenmu, amma akwai abubuwa da ya kamata a yi.
A yayin ƙaddamar da ayyukan da yi, an naɗa Dr. Salamatu Garba a matsayin kilishin Dogon Bauchi, wanda sarkin Dogon Bauchin, ɗaya daga cikin masu sarauta mai daraja a masarautar ta Zazzau, Alhaji Shu'aibu Haruna, ya naɗa ta domin nuna godiya da kuma karamci dangane da waɗannan ayyuka da ta gudanar a yankin nasa. Har ma da take ƙarin haske a yayin da take miƙa ayyukan, ta ce rijiyoyin burtsatsen masu amfani da hasken rana kowace tana da kawunan famfo guda 21 da za su ba da ruwa mai tsafta ga gidaje da makarantun yankin. Shi ma shugaban kwamitin gudanarwa na ƙungiyar WOFAN, Farfesa Sani Miko, wanda wakilinsa Farfesa MK Osman ya wakilta, ya jaddada cewa noma ba zai bunƙasa ba sai da zaman lafiya, a don haka ya buƙaci al'umma da su yi amfani da waɗannan kayayyaki wajen ƙarfafa haɗin kai da zaman lafiyar. Shi ma ɗaya daga cikin shugabannin majalisar gudanarwa na WOFAN, Alhaji Rabiu Silagaro, ya gode wa Mai Martaba Sarkin Zazzau da Sarkin Dogon Bauchin a bisa girmama Dr. Salamatu Garba, inda ya sha alwashin cewa WOFAN da sauran al'umma za su tabbatar da ɗorewar ayyukan, har ma ya buƙaci wakilan kwamitin na WOFAN da na Dogon Bauchi da su haɗa kai domin kammala shagunan da aka shirya ginawa a masallacin Juma'a na Iya Bashar da ke Sabon Garin Domin samar da kuɗin kula da wannan ɗakin Allah.
Wayannan shaguna, in Allah ya so ya yarda, za mu haɗu ni da ita kuma za mu kammala shi, kuma za mu yi shagunan nan yadda za su amfanar da al'umma, su amfanar da masallacin nan. Domin idan ya zamanto masallacin nan yana da inda zai riƙa samun taro da kwabo, to kaga ba ruwansa da zuwa bara ke. Saboda haka in Allah ya yarda, yanda aka kammala wannan masallaci, wayannan shagunan ma za mu kammala su.
Ƙungiyar Wofan dai na gudanar da irin waɗannan ayyuka ne ta ƙarƙashin shirin nan na Wofan Icon 2 Project, wanda gidauniyar Mastercard ke ɗaukar nauyi, da yadda yake mai da hankali wajen tallafawa al'umma ta hanyar samar musu da ruwan sha mai tsafta, gyaran makarantu, kasuwanni da cibiyoyin al'umma domin samar da ci gaba da kuma walwala a tsakanin al'umma. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.